Ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba daga inda muka tsaya kafin zuwa hutu rabin lokaci, muna bayani akan tambayan mai tambaya, wanda dai kamar yadda na ce ban ji tambayan Ahmad Musa da yi ba na biyu. To za mu dawo akan tambayan da aka yi kafin dai a buɗe layi. Wanda tambayan wanda ya tambaya na biyu cewa mutum ne ake bin shi bashin azumi bai rama ba har wani azumin ya sake shigowa, shin yaya al'amarinsa yake? To a nan abinda Allah subhanahu wata'ala ya ce idan ana bin mutum azumi ya kididdiga waɗansu ranaku ya rama. Da wannan ramako ba a ƙayyade masa cewa daga tsakanin wani azumi zuwa wani azumi dole wato ya rama ba. To amma idan babu wani lalura, la shakka wannan akwai sake a ciki, akwai sakaci na wato rashin ramawa har a ce wani azumin ya sake shigowa. La shakka bai kamata ba mutumin da ke musulmi kuma ya san muhimmancin azumi kuma rukuni cikin rukunin addinin musulunci ya yi wannan sake na har a ce shekara ta zagayo bai rama ba. Wanda akan wannan malaman furu'a sun tsananta akan wanda ya irin wannan sake cewa duk mutumin da ya sake har wani azumin ya zagayo bai rama ba, idan zai rama sai ya haɗa da kafara, saboda kaman ya yi wasa da hurumi na azumi ta inda ya wannan sake har wani azumin ya sake zagayowa. Suka ce duk ranar da ya rama to akwai kafara na ciyarwa a kansa na iya adadin abin da ake binsa na wato waɗannan kwanaki. Kenan kowane rana in ya rama zai ciyar da miskini ɗaya, kowane rana zai ciyar da miskini ɗaya, da malamai suke cewa zai bada wato mudun nabi guda ɗaya wa miskini. Hanafiya suke cewa mudun nabi guda biyu, wato rabin sa'i kenan zai bayar. Saboda haka anan la shakka wannan sake bai kamata ba. Da da'iman mutum abin da ya kamata kasancewa an halicce ka a rayuwar ne don ka bauta wa Allah, kuma musamman abin da Allah ya wajabta wa mutum. Da hadisi ya tabbata a Sahihul Bukhari, hadisin Abi Huraira, da annaban Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ta'ala ya ce, wato hadisi ne ƙudusi, man adha li waliyan, man ada li waliyan faqad adhantuhu bil harb, وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. Wato duk wanda ya nuna adawa wa waliyina to na yi shelan faɗa da shi, kuma babu abin da bawa na ke kusanta na wadda nake so sama da abin da na wajabta masa. Saboda haka la shakka wasari'u ila maghfiratin, da Allah ya faɗi sifan waɗannan ba wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin was-sabiquna as-sabiqun. To yin gaggawa wajen sauke wajibi. Saboda la shakka bai kamata musulmi ana bin shi irin wannan bashi yayi sake, wanda la shakka ba mu abin nan cewa wannan kafara, saboda babu wani dalili ko daga hadisin manzon Allah ko alqur'ani da ya zo da cewa idan mutum ya yi wannan sake ga abin da yake a kansa. Sai dai la shakka wannan malamai sun kalli wannan fuska cewa akwai nau'i na sakalci da sake da wasa da addini, shi yasa suka tsananta cewa idan ya rama sai ya yi kafara. Amma babu haka, ba wani nassi a Qur'ani ko hadisi da ya zo da wannan cewa ya yi kafara. To abin da yake wajibi a kansa ya rama kuma yawaita istighfari akan wannan sake da ya yi. Sai kuma tambayar da wanda ya tambaya cewa mutum ne a watan Ramadana ya sumbaci matarsa Har ya kai ga sha'awarsa ta kai ya fitar da maniyi, yaya azuminsa yake? To la shakka a sumbatan mace ya halatta ga wanda yake da azumi, amma halatta a nan gurin mutum shi ya fi sanin kansa. Hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha take cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakan sumbaci matarsa yana azumi, amma sai ta ce waye a cikinku yake iya mallakar sha'awarsa kamar yadda annabin Allah ke mallakan sha'awarsa? Wanda ya tabbata cikin Sunan na Abi Dawud, hadisin Umar ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ya annabin Allah, na sumbaci matata, me a kaina? Wato a nan abin da muke so mu tabbatar shine halaccin wato mutum ya sumbaci matarsa din. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, da za ka kurkura ruwa a bakinka, shin azuminka ya samu matsala ko bai samu ba? Ce a'a. Ya ce to haka yake. To akwai hadisi da ya zo a Sunan na Abi Dawud da har yanzu, hadisin Abi Huraira, da yake cewa wani mutum ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin ya halatta ya sumbaci matarsa yana azumi? Annabin Allah ya ce masa eh. Sai wani daban ya sake zuwa ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan mas'ala din, shin ya halatta ya sumbaci matarsa? Annabin Allah ya ce masa a'a. Abu Huraira yake cewa mutum na farko tsoho ne wanda bai da sha'awa, da wannan abu ne sananne da hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, kissan Ka'ab bin Malik a ƙarshe lokacin da annabin Allah ya ce su nesaci matansu, matar Hilal bin Umayya ta nemi ta ci gaba da hidima masa, kuma abin da annabin Allah yake nufi a nan kar su yadda su sadu da matayensu a wannan lokaci ɗin. Ka'ab bin Malik lokacin da ɗan saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo masa da cewa annabin Allah ya ce ka ce wa matarka ta tafi gidansu, har yake cewa shin annabin Allah yana nufin na saki mu saki matanmu kenan? Aka zo aka ba shi shawara cewa bayan annabin Allah ya ba da wannan umarni cewa shi ma ya nemi abin da Hilal bin Umayya ya nema, cewa matarsa ta zauna ta masa hidima. Yake cewa ni saurayi ne maji ƙarfi a jikina, na ɗaya ban san abin da annabin Allah zai gaya mani ba, kuma in ya bani shin zan iya kiyayewa? Da wannan muna son mu bambance tsakanin wancan hadisi da ya zo cewa wanda annabin Allah ya bashi dama ya sumbaci matarsa tsoho ne wanda bai da sha'awa a jikinsa. Wancan kuma da annabin Allah ya ce masa a'a, wato saurayi ne, matashi ne wanda ya ji masa tsoron cewa idan aka bashi dama zai iya faɗawa wato abin da zai bata masa azumi. Saboda haka a nan gurin wanda ya wannan harmani ya fitan masa, azuminsa ya lalace, wato zai rama wannan ranan da wannan abin, amma babu kafara a kansa. To zai rama azumin wannan ranan da wato ya yi wannan ya sumbace ta harmani ya fito masa, abin da yake a kansa shine wato zai rama a wannan azumi na wannan rana. Amma in madhiyi ne babu komai a kansa a bisa ra'ayin jamhurin malamai, illa Malikiya ne suke cewa zai rama idan madhiyi ya fito masa. Amma jamhurin malamai sun tafi akan cewa idan madhiyi ne babu ramako a kansa. Sai kuma tambayarsa ta biyu cewa mutum ne yake gari, misali mutum ɗan Nijar yana zama, ko kuma ya je Libya kasuwanci, ko kuma mutum ɗan Najeriya ya zo Sudan, ko kuma makamancin haka, sai watan Ramadana ta shigo aka sanar a inda yake rayuwa a wannan lokacin, inda yake kasuwanci, ba garinsa na asali ba, aka ce an ga wata. Sai shi ya ce ba ruwan shi da abin da ya shafi garin da yake rayuwa, sai garinsa na asali sun sanar da ganin wata kafin ya kama. To la shakka wannan laifi ne kuma kuskure ne, kuma wajibinsa ya rama wannan azumi na wannan rana. Shi addinin Musulunci hukuncin ibada yana kama mutum ne a inda yake, wanda wannan hadisi ya tabbata Sahihu Muslim a Hadisin Kuraib Maula Abdullahi bin Abbas, Kuraib ‘yantaccen bawan Abdullahi bin Abbas, yake cewa mahaifiyar Abdullahi bin Abbas Ummul Fadl ta tura shi wata buƙata wajen Muawiya bin Abi Sufyan a Sham, ya je ya mata wani buƙata a can. Ya tafi Sham, wanda ya je sako ne zai je ya dawo Madina. Yana Sham sai watan azumi ya kama a can, suka ga watan a daren Juma'a, sai suka kama azumi da shi Kuraib ya kama azumi tare da su. Lokacin da ya biya bukatan ya dawo ana azumi, sai Abdullahi bin Abbas ke tambayarsa, yaushe kuka ga wata a Sham? Ya ce masa a daren Juma'a muka gani. Sai ya ce ku a nan Madina yaushe kuka gani? Sai ce mu mun ga wata daren Asabar, wato mun kama azumi ranar Asabar kenan, da akwai bambanci na rana guda. Sai Kuraib yake ce masa, me yasa ba ku wadatu da ganin watan Sham ba? Sai Abdullahi ibn Abbas ce a haka annabin Allah ya umarce mu mu yi. Wato kowace kasa kenan tana gina hukuncin azuminta ne akan ganin watanta, musamman idan akwai bambanci na fita da faduwar rana na waɗansu awowi. A nan gurin abin da muke son mu tabbatar da cewa wannan ya yi kuskure na wannan abin da ya ɗauka cewa shi ba zai ɗauki azumi ba sai inda ya fito sun ga wata, wannan bai da wani dalili a shari'a kwata-kwata. Saboda haka abin da yake wajibi a kanka inda kake hukuncin gurin kake bi. Saboda haka wanda Kuraib a nan ya ɗauki azumi da mutanen Sham, alhali shi mutumin Madina ne. Kuma da ya dawo samu Abdullahi bin Abbas bai ce masa me yasa ka kama azumi da mutanen Sham alhali kai mutumin Madina ba ne. Saboda haka a nan wanda har yanzu irin wannan da za ka kama azumi misali a inda a nan an ga watan, kana Libya aka ga wata, a can inda ka fito Niger ko Nigeria ba a ga wata ba, sai washe gari aka gani. To in ka koma kuma ka ajiye hukuncin inda ka fara azumi, yanzu hukuncin inda ka tafi nan ne za ka ci gaba. Misali abin da zai fitowa fili shine kaman a lokacin umra. Misali Saudiya za a je umra, sun riga inda ka fito kama azumi. Ku misali akwai ratan rana ɗaya, wani lokaci har kwana biyu. Su suna azumi misali uku, ku a garinku misali ɗaya. Wanda in ka tafi a can akwai bambanci. Insha Allah ta'ala akwai wani akan layi kafin mu karasa wannan bayani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salama. Wa alaikum salam, ina yini?
Lafiya, wace ce akan layi?
Hafsa daga Libya.
To Hamza?
Hafsa, Hafsa.
Hafsa, to Hafsa kuna lafiya?
Lafiya lau malam.
Masha Allah, me tambayar ki Hafsa?
Ina da tambaya na malam. Kaman namiji na shina da mata, to tana yin bulaguro. In ta tana yin kwana 3.
Na'am. Na'am.
To yanzu ta tai wajen bulaguron nata, sai mijin yayi arme, sai ya kawo ta nan cikin ɗakin ta. Akwai kayanta, akwai komi. To yanzu da ta dawo sai mutane sun ce babu armanta su da shi.
Tayyib.
Shi da nuka so in jiya.
Tayyib. Shine tambayar ki?
Eh.
Tayyib, za ki ji bayani insha Allah ta'ala.
Bayan an jima.
Insha Allah. Tayyib, kafin wani ya shigo za mu karasa wannan bayani. Tayyib, saboda haka a nan duk inda mutum yake a musulunci hukuncin gurin yake ɗauka. In ka tafi can radda suka sha ruwa, misali kai azuminka ko 27 ko 28. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Tayyib, an samu matsala a layin. Saboda haka a nan Idan azuminka kai bai cika ba, saboda ba a azumi kasa da 29 ko 30. Abin da yake wajibi a kanka in suka sanar a Saudiya cewa an ga wata shine ka sha ruwa. Sa'an nan ka rama abin da ya hau kanka, abin da ya rage na azuminka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, waye akan layi?
Na'am. Usman Muhammad daga Najeriya.
Malam Usman, kuna lafiya? Me tambayar ka?
Lafiya kalau malam, tambaya na farko shine akwai wata da nake so zan aura.
Na'am.
To, sai na samu kishin kishin akan cewa babanta ya tsare ta a gida, amma kuma ta taɓa yin ciki, kuma ana zargin baban shi ya yi mata ciki. To ya kuma aure na da ita zai iya kasancewa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana da cikin ne ko ta haihu?
To, tambaya na biyu shi, to cikin dai sun lalata shi dai.
Tayyib.
Sannan kuma tambaya na ko kuma shawara nake nema, akwai wani larura da yake damuna, musamman kamar irin ranar Alhamis haka, sai in samu jinkirin a kan lokaci, irin musamman sallar la'asar ko mangariba haka.
Na'am.
Ne nake neman shawara a kai, amma musamman mafi yawanci ran Asabar, amma Alhamis kawai zuwa ga wayewar sai nake samun wannan matsala, nake neman shawara ko wani.
Alhamis kake samun matsalar?
Na'am, duk wani Alhamis na duniya mafi yawanci sai ga na rasa sallan la'asar ko mangariba, ba ma akan lokaci, wani lokaci sai ya kai la'asar, sai ya ga wani lokaci ya haɗu da mangariba, wani lokaci mangariba sai ya haɗu da isha'i haka.
Na'am. Tayyib, za ka ji bayani insha Allah ta'ala.
Shi ne tambaya na malam.
Assalamu alaikum.
Ya Allah ya.
Salamu rahmatullah.
Kuna lafiya?
A lahiya lau mala.
Waye akan layi?
Hussein Abu Zaidi daga Libya.
Wane Abu Zaid?
Hussein Abu Zaidi.
Hussein, kuna lafiya?
A lahiya lau, barakallahu fik.
Masha Allah, me tambayar ka Hussein?
Tambaya ta kawan malam, muna da kaman wani ƙauye na ci. To sai ƙauye sai mun ga kamar akwai jahil da yawa, muna son kawan mu hita cikin wannan jahilci, sai muka nemo malami shina karantar sa yara.
Na'am.
To shi kenan sai a tsohi-tsohi kama sai suna son su yi kamar din kamar na farko, kamar ƙarfe 2 da lazim ƙarfe 2:30 a yi sallah a zuwa. To wancan malami kama a ce misali ƙarfe 1:30 sai a yi sallah a zuwa. To sai suka ce kamar ana son a bata ma yara tarbiyya, sai aka muka samun jayayya tsakaninmu da latti za haka nan kuma kamar menene haƙƙi tsakaninmu da waɗannan iyaye namu. Shi wannan malami kamar ana son a kore shi akan yana son ya ɓata tarbiyyar yara, mu kuma mun kawo shi akan kuma don mu samu a hidda mu cikin jihil kamar yadda ake da muna samu a koyar da yara addini kamar na musulunci. Sai ya zamanta kuma tsohi muna samun saɓani da su, kamar wannan al'amarin za mu kasance da tsohinmu kuma ba tare da mun samu laifi tsakaninmu da su.
Tayyib, sai mai kuma?
To sai kuma tambaya, kamar in kana tare da abokinka kana azumi, sai ya ce maka kawai abokina san kama yana zama shi yana da bashi azumi, sai ya ce a wani bari in doka maka ini azumi in karasan maka da ini guda.
Na'am.
Yana yiwa kama yana yiwa haka nan ko bai yiwa?
Shi ya taimaka maka da azumi?
Kamar ya ce bari tun da kana da ini biyu zan doka maka da ka doki dai, shi na yi.
Ba baya yiwa, sai mamaci ake wa haka.
Barakallahu fik shaykh, insha Allah. To insha Allah.
To madalla. Tayyib, jazakal.
Mashi kamar na tsohin nan dai muke tsoron kawan mu samu wani saɓani da su haka akan malamin mu sa kore shi, muna son aika
Insha Allah, insha Allah zaka ji bayani insha Allah ta'ala. Bai kamata a samu saɓani ba insha Allah, akwai yadda ya kamata, tunda shi malami ne kamata yayi irin hikima na malanta, ya bi hikima ta inda za a samu sasantawa ba tare da an samu matsala a wannan wato abin da zai kawo rabon kai na batun lokacin sallah ba. Ya kamata a daidaita kuma a bi hanyoyi da suka kamata, shi kar ya dage akan abin da yake akai a matsayinsa na mai tarbiyya.
insha Allah.
Ai tarbiyyan ba 'ya'yan kaɗai ba, da iyayen duk yake son ya tarbiyyantar da su.
Insha Allah.
Saboda haka ai ƙoƙari a fahimci juna, matukan wannan lokaci da ya samu bai saba cewa ya fitar da abin nan ba.
To wato ayi haƙuri, zan yi masa bayanin wannan matsalarsa ta ƙarshe. A yi haƙuri ga waɗanda suka riga shi. A wannan matsala da ya kawo ta cewa an kawo malami mai karantarwa saboda lura da cewa ana fama da jahilci, ana karantar da yara, wanda la shakka da farko tukunna daga cikin kuskure da ake yi shine ana fama da jahilci, a ɗauko malami a ce ya karantar da yara. La shakka yana da kyau, amma me iyayen da iyaye maza da iyaye mata, wannan wajibinsu ne, wanda yara kila ma abin bai riga ya hau kansu ba, wanda iyaye farko Allah ya kira su su tseratar da kawunansu da na iyalansu daga wuta. Kenan su ashe ya kamata su tsaya su karanci ilimin, maimakon a zo a ce ana kan wani abu, malami ya zo da wani abu. Da a ce su ɗin sun fahimci cewa suna fama da jahilcin addini, kamata su rungumi malamin su tukunna, su yadda su fito cewa ya saka masu lokacin karatu shi. Kuma shi a nan abin da ya kamata, hikima na mai da'awa, bai kamata da farko ya ga mutane suna wani abu, wanda wannan yana cikin wato abin da yake hamasa. Mutum akwai abin da za ka zo ka tarar da mutane ba wai kuskure suka yi ba. Lokutan sallan nan Allah ya yalwata shi, kamar yadda aka karantar da annaban Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin sallah akwai farkonsa, akwai lokacin da sallan zai fita. Matukar wato hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadis Abdullah bin Mas'ud, an tambayi manzon Allah wani aiki ne yafi, ce as-salatu fi waqtiha, yin sallah a lokacinta. Da malamai suna tattaunawa anan lokacin sallah din, matuƙar lokacinta bai fita ba, an yi ta a lokaci. Saboda haka farkon abin da zai duba, ko yana son ya kwadaitar da mutane su rinka yin sallah a farkon lokaci, ya tarar da su akan wani manhaja ko suna tafiya akan wani abin da bai saba wa shari'a ba, ba wai suna yin sallan bayan lokaci ya fita ba. To wannan matsala dai tana bukatan tattaunawa. Ana nuna man cewa lokacin shirin ya ƙare. Ina fatan wadda ya tambayan ya biyo mu insha Allah, da sauran waɗanda suka yi tambaya ina jaddada ba su haƙuri cewa in Allah ya kai mu filin fatawa na gaba za mu ɗora akan tambayoyinsu kafin mu buɗe layi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kurakurenmu, abinda muka faɗa daidai ya ba mu lada. Shugabanninmu Allah Ubangiji ta'ala ya taimaka masu, ya ba su hikima wajen jagoranci, wajen sauke nauyin da ya ɗora musu, ya kuma kare su daga dukkan sharri, ya kare dukkan malumanmu, ya ba su kuma hikima wajen karantarwa. Hakan nan kuma a jahilanmu Allah ta'ala wato ya ba su ikon fahimtar addini, da kuma iyayenmu Allah ya musu rahama, ya gafarta musu, ya sanya albarka a rayuwarsu. Wadda suka riga mu kuma Allah Ubangiji ya gafarta musu. Dukkan mamatunmu Allah Ubangiji ya gafarta musu, ya sanya wato kaburburansu su zama dausayi daga cikin dausayin aljanna. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya. Duk wanda yake da wata buƙata Allah ya biya masa. Halin da muke ciki na wahala da takura na ƙunshi na rayuwa, Allah Ubangiji ta'ala ya yalwata mana, ya sanya mana albarka. Allah Ubangiji ta'ala muna roƙon shi ya yadda da mu, muna kuma neman tsarinsa daga fushinsa. Anan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Dukkanin sha'ani na addini da kake neman ka samu sani, maza tambayi masu yin fatawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugu a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske.